Komin nisan jifa, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Juyowa suka yi da sauri don ganin mai wannan muryar. A kiɗime Salma ta furta, "Busari." Michael da Vanessa suna bankaɗe juna suka miƙe su ma. Malam Abu da Inna a matuƙar kiɗime suka miƙe tare da nuna Busari suna furta, "Haidar." Lu Inna Hassu ta zube. Kallo ya koma kan Busari da ke tsaye yana ƙare ma iyayen shi kallo, wato su Vanessa. Inna Hassu da ke sume aka shafa ma ruwa ta dawo cikin natsuwarta. Tunda ta farka take kuka, musamman in ta kalli tilan ɗansu da babu alamun musulunci a tattare da shi. Kallon Michael ya yi, duk da dauriya da cijewa irin ta maza, sai da hawaye suka yi nasarar sulalowa daga fuskar shi. Ka cutar da mu Michael, ka ci amanar yardar da muka yi maku. Yanzu ɗana ɗan musulmi, musulmin ma kuma malami, yanzu shine ya zama kasurgumin Kirista? Vanessa kuka take tamkar ranta zai fita. Shi kenan ranar da suka jima suna gudunta ga shi yau ta zo. Ban gane abin da kuke nufi ba. Ga iyayena nan, ya nuna su Vanessa. Yanzu haka bayyanar da na yi, fansa na zo ɗauka. Ni ne nan zan zama ajalinsu. Kamar yadda suka cutar da ni a lokacin da ban san inda ke mani ciwo ba. Ba ni da laifin komi, to a yau ni ma za ni ɗanɗana masu kwatankwacin abin da suka aikata mani. Za ku girbi abin da kuka shuka. Ni ce mahaifiyarka Aliyu, ni na haife ka. Inna Hassu ta faɗa, muryar tana sarƙafewa sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Ka gafarce ni Busari, ba ni ba ce mahaifiyarka. Hassali ma sato ka muka yi. Ba Busari kaɗai ba, duk wanda ke wurin sai da ya girgiza da jin wannan maganar. Malam Abu, yanzu haka ɗanka da kake gani a halin yanzu, ruhin shi ne, gangar jikin shi ita muka tsafe, take mana aman kuɗi. Sallallami da salati ne suka kaure a wurin. Busari ƙamewa ya yi tamkar gunki. Maganganun Vanessa na yi mishi yawo cikin ƙwaƙwalwar shi. Ba ita ta haife shi ba, kenan shi ya sa suka tsafa shi? Yanzu waɗancan su ne mahaifan shi? Maganar Malam Abu ce ta dawo da shi cikin hayyacin shi. Me muka yi muku da za ku saka mana da wannan sakayyar? Ashe dama taimako zai iya zamowa laifi? Mun taimake ku a lokacin da kowa ya guje ku. Wannan ita ce sakayyar da za ku yi mana? Tsakaninmu da ku sai Ubangiji ya saka mana. Ihun Subi ne ya ankarar da su. Ashe fa bata gama ba su labari ba. Birkiɗa take yi ƙasa tare da kururuwa. Abin na lafawa fatar jikinta ta riƙa kumbura tana darewa. Wasu ƙananan tsutsotsi na fitowa. Malam, ka ceci rayuwata, ka taimake ni. Jikina na darewa, za ni mutu. Azaba nake ji har cikin kwanyata. Babu wanda ya tausaya mata saboda Subi ba abin tausayi ba ce. Cikin kakkausan murya ya fara magana. Wannan ƙaramin sakamako ne kika fara gani. Kin aikata abubuwa da dama da Ubangiji ya haramta. Iyaye ba abun wasa ba ne, sai ga shi ke gaba ɗaya kika sadaukar da su saboda cikar burinki. Wannan alhakin kaɗai ya isa ya hana ki zaman lafiya. Sai ga shi wadda kika yi tsafi kanta don kada ta rayu, cikin ginin Ubangiji ya tsare ta. Abin da kike gudun a haifa miki cikin gida, sai ga shi ranar da ta zo duniyar, ranar Ubangiji ya maido ta gidan mahaifinta. Wannan kaɗai ya ishi mai hankali ya gane girman Ubangiji. Ko me kika gani sakamako ne, kafin ki je madakata ki iske shi. Abin da kika shuka shi za ki girba. Gani suka yi ta miƙe tare da dira ƙafarta da ta taɓa karyewa, wani sauti ƙafar ta ba da mai kama da gocewa. Dariya ta fashe da ita tare da kallonsu tana rawa tare da yin baya-baya. Ni ce na kashe mamana, na kashe babana, kuma duk sai na kashe ku. Ta sake tuntsurewa da dariya tare da buɗe gate da dukkan ƙarfinta ta fice a guje. Babu wanda ya yi ƙoƙarin taro ta face binta da suka yi da ido suna zub da hawaye. Mina kam jinta take kamar a mafarki. Ashe dama tana da yaya? Salma matsayin ɗiyarta take? Godiya ga Ubangiji da ya kawo musu ƙarshen wannan al'amarin. Malam, in kana da wani abu cikin irin abubuwanku.
Ka zo mu je ka yi ma gangar jikin Busari domin ruhin shi ya dawo jikin shi. Mu je za mu yi amfani da ayoyin Allah domin magance wannan matsala. Su duka suka ɗunguma tare da nufar gidan Michael. Ƙarshen gidan suka kutsa kai. Ɗaki ne wanda ba ka taɓa tunanin akwai wani abu mai amfani. Kutsa kai suka yi, bakunansu ɗauke da addu'a. Zaune yake a ƙame, babu alamun rai a tattare da shi. Kukan Inna Hassu ya ƙara tsananta, ganin ɗanta a ƙame tamkar gunki. Ga kuma tulin kuɗi da ke gaban shi a barjik. Alwala suka yi, tare da zama. Malam Abu ya shiga karanto ayoyin Alƙur'ani. An ɗauki lokaci mai tsayi kafin Busari da ke gabansu ya ja wani dogon numfashi, tare da buɗe idanuwan shi. Salma da ke darzar kuka, ganin Busarinta a ƙame, domin ita a tunaninta mutuwa ya yi. Miƙewa ta yi da sauri tare da nufar inda yake. Da sauri Sahabi ya riƙo ta, tana ƙoƙarin ƙwacewa. Bin su ya yi da kallo. Domin shi mutum uku ya shaida duk wurin, iyayen shi sai kuma Salma. Wani baƙin amai ya shiga kwararowa, tamkar zai amayar da abin da ke cikin shi. Bin shi da ido Malam Abu ya yi, tare da jin ƙunar ganin ɗan shi ne. Kallo ɗaya za ka yi mishi, ka gane babu ɗigon musulunci a tattare da shi. Cikin kyarmar murya Vanessa ta fara magana. Na san ƙwaƙwalwarku yanzu haka a cunkushe take da tambayoyi. Yanzu za na warware muku zare da abawa. A'a Vanessa, wannan sirrinmu ne, kada ki fallasa mu, ki rufe mana asirinmu na roƙe ki. Na gaji. Michael, na gaji da bin umarninka. Muna aikata kuskure, a yau za ni fasa wannan ƙwan, kowa ya san me ke faruwa. Labarin ya faru ne tun shigowar mu garin nan Malam Abu. Asalin labarin. Malam Abu haifaffen wani ƙauye ne da ke kusa da Ibadan. Kasancewar shi malamin da babu irin shi a duk faɗin ƙauyen ya sa jama'a ke girmama shi. Shi ne babban limamin masallacin Juma'a wannan ƙauyen. Malam Abu na da tarin almajirai da yake koyarwa. Matar shi ɗaya tal, wato Inna Hassu. Tun bayan aurensu Hassu ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Hakan bai taɓa damun Malam Abu ba, domin ya san haihuwa nufin Allah ce. Nan fa mutanen gari suka shiga gulmace-gulmace da zagin Hassu, akan cewa ta asirta Malam ya ƙi ƙara aure bayan ya san ita juya ce. Mutane da dama sun sha ba shi kyautar 'ya'yansu mata ya aura. Sai dai ya yi musu godiya ya ce bai da ƙarfin ƙara mata. Yana gudun ya yi rashin adalci a tsakaninsu. Lokuta da dama Inna Hassu ta je gidan biki ko suna, a gaban idonta ake mata habaici tare da shagwaɓe. Haka za ta dawo gida ta ci kukanta. Malam shi ne mai rarrashinta tare da kwantar mata da hankali, haihuwa ta Allah ce. Ana cikin wannan halin ne kwatsam ciki ya bayyana jikin Hassu. Kar ku so ku ga murna wurin Malam da Hassu. Nan fa labari ya karaɗe gari, masu zaginta suna kiranta juya. Kunya ta rufe su. Tunda cikin jikin Hassu ya bayyana, take wani irin laulayi. Wani lokacin har suma take in wahalar ta yi mata yawa. Ganin hakan Malam ya sanya wasu daga cikin amintattun almajiran shi yi mata wasu aikace-aikacen. Abinci kuwa, tun bayyanar cikin ta yi bankwana da cin shi, sai dai abubuwan maƙulashe. Su ma wani lokacin tana gama ci za ta amayo su, haka za ta sake ci in ta gama. Zaune yake yana ɓare mata lemu mai ɓawo. Wani almajirin shi ya shigo tare da sanar da shi kiran da mai gari ke yi mishi. A gaggauce ya shirya tare da nufar fada. Tun daga nesa ya hango baƙin fuska mace da namiji, da alamu ba musulmai ba ne. Bayan sun gaisa da jama'ar fada, mai gari ya fara kora mishi bayani kamar haka. Waɗannan mutane da kake gani baƙi ne muka yi a cikin garin nan. A yadda suka sanar da ni, su ba musulmai ba ne. Mijin sunan shi Michael, matar kuma Vanessa. Rikici aka yi a garinsu aka kawo musu hari, sun rasa komi nasu. Shi ne sanadin zuwansu garin nan. Abin da ya sa muka kira ka, kasancewar kai ne babban malami a garin nan. Ka fi mu ƙarfin imani, domin mu dai har ga Allah tsoronsu muke. Muna tsoron arne, saboda ba mutanen kirki ba ne. Mu dai ba za mu iya riƙe su a cikin gidajenmu ba. Hatta ni mai gari, ba ni iya aje su a gidana.
Shin kai za ka iya zama da su kafin garinsu ya samu lafiya su koma? Mai gari ya ƙarasa maganar yana mai kallon Malam Abu. Kallo ɗaya za ka yi masu, ka gane suna cikin mawuyacin hali. Kayan jikinsu kansu sun kyakkece, fatar jikinsu za ka iya hango matsananciyar dauɗa. Ba damuwa, na dogara da Allah, za na zauna da su da zuciya ɗaya, domin ba za mu fidda rai ga sabon shiryarsu ba. Mutanen cikin fadar sun yi matuƙar mamakin jin yadda ya amince da waɗannan mutane. Nan fa wasu suka hau zancen shi, wai za ya aje arne a cikin gidan shi a matsayin shi na malami. Kwasar su yayi suka nufi gidan shi. Nan ya kwashe duk abin da ya faru ya zanne nema Hassu. Mace mai kirki, duk da halin da take ciki bata nuna tsanarsu ba. Ɗakin almajirai suka gyara musu, suka shigar masu da sauran tsummokaransu. Tun zuwan su garin, Malam Abu ne cinsu, shansu, suturarsu. Ɓangare guda mutanen ƙauyen na zagin shi, ganin ya aje arna cikin gidan shi. Vanessa mace ce marar ƙiuya, don haka ita ke ma Hassu aikin komai ganin halin da take ciki. Tsabar wahalar laulayi, Hassu ta rame tamkar ba ita ba. Wata irin shaƙuwa ce ta shiga tsakanin Hassu da Vanessa. Ta amince mata, ba ta mata shamaki da komi. Lokaci ɗaya Vanessa ta ji ƙaunar shiga Musulunci ya ɗarsu a zuciyarta. Michael ta samu tare da sanar da shi. Da faɗa ya hauta, cewar ta shiga hankalinta. Ta manta abin da ya kawo su? Gurin suna gab da cika take son tarwatsa musu shiri? Cikin Hassu na shiga wata 9, safiyar ranar ta tashi da matsananciyar naƙuda. Nan fa malam ya shiga yi mata rubutu yana bata tana shanyewa. Cikin ikon Allah, tun safe take abu ɗaya, sai da maraice Ubangiji ya sauke ta lafiya. Ta haifo santalelen yaronta, mai kama da ita sak. Murna wurin malam da almajirai abin ba a magana. A ranar malam ya raɗa ma jariri suna Aliyu Haidar. Murna wurin Michael abin ba a magana. Domin yau gurin da suka daɗe suna jira zai cika. Kasancewar da maraice aka yi haihuwar, dangin Hassu ba su kai ga zuwa ba, don haka daga ita sai jaririn suka kwanta. Dare mahutar bawa, ba ka jiyo motsin kowa, gidan ya yi tsit. Ki yi sauri mu aiwatar da aikinmu mu bar garin nan. Michael, ina jin tsoro. Ni dai na haƙura da cikar gurinmu, kada mu aikata haka. Ba ki da hankali? In ba ki iya ɗauko yaron, ni yanzu zan je in ɗauko shi. Yana gama faɗin hakan ya yi waje. Haka Michael ya ɗauko jaririn ba tare da Hassu ta farka ba. Vanessa na kuka, ganin abin da suka aikata suka silale ba tare da kowa ya sani ba, suka bar garin. Sanyin asuba ne ya tayar da Hassu da ke faman bacci tun daren jiya. A firgice ta ƙarasa miƙewa, tare da ƙwalawa malam kira. Jariri yana ina? Ta faɗa a matuƙar firgice. Ban gane ba, ba tare da ke ya kwana ba? Malam, ban gan shi ba. Ta faɗa tana hawaye. Nan fa suka shiga neman shi, babu shi. Suna shiga ɗakin su Vanessa suka ga sun kwashe kayansu sun gudu. Jin wannan labari na guduwarsu Vanessa ya sa Hassu yanke jiki ta faɗi. Tun suna neman shi ba tare da wani ya ankare ba har mutanen gari suka san halin da ake ciki. Nan fa wasu suka hau yi mashi Allah ya ƙara. Wa ya ce ya aje kafirai cikin gidan shi, wasu kuma suna jajanta mishi. Yau gari a hargitse yake, lungu da saƙo sun bincike amma ba su ga koda wanda ya ga su Vanessa ba. Hassu ta fita hayyacinta, kuka take tana ambatar sunan ɗanta. Duk wanda ya ga halin da take ciki, dole ya tausaya mata. Ita kaɗai ta san zafin da take ji. A ce duk ta gama shan azabar laulayi da naƙuda, ranar da ta haifi ɗan ya zo duniya, ranar aka sace shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da malam ya duƙufa wurin yi mata addu'a sannan ta fara samun natsuwa. Domin ko abinci ba ta iya ci, duk ta fita hayyacinta. Shin su waye su Michael? Me ya kawo su garin su Malam Abu? Meye ƙudurinsu na sace Haidar? Michael da Vanessa 'yan ainihin garin Enugu ne. Kiristoci ne na ainihi, domin mahaifansu shugabannin wata coci ne. Zaune suke cikin rufin asiri da wadata. Tun bayan auren zumuncin da aka haɗa su, Ubangiji bai ba su haihuwa ba.
Tun abin bai damun su, har ya zo ya fara ɗaga musu hankali. To masu sauraro.